Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa tare da mu a wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna A Wani Gida, wadda Khadija S. Saminu ta rubuta, wato 'yar gatan mama. Ku kasance tare da ni Ummu Fadila da zan jagoranci karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. A Wani Gida, kashi na ɗaya. Kai, ni dai na ga ta kaina, kullum neman hanyar da zan samu farin cikin rayuwa nake yi, amma ina kullum baƙin ciki ne ke ƙara kusanta ta. Ni kam ya zan yi ne na ji daɗi? Hajiya na fice take ta zancen zuci ita kaɗai, idan baka lura ba sai ka ce ita da wani take yi ba ita ɗaya ba. Mikewa ta yi ta fara zagaye ɗakin tana bin ko ina da kallo tare da yamutsa fuska tana jan dogon tsaki. Hajiya, Hajiya, kiraye doki dodon kunnuwanta. Ai kam a razana ta juyo tana kallon mai kiran nata. Har me zaki bani ne kike kwala mini wannan kiran? Ko kin manta da yanayin da nake ciki ne? Zaki zo ki kuma ɗaga min hankali. A'a Hajiya, ba haka ba ne ba. Rufe min baki. Ba haka ba ne ba me? Idan ba haka ba ne ba to menene? Hafsa, tun ba yau ban na lura da take-taken ki gaba ɗaya, kuma wallahi mun kusa mu saka far wando ɗaya ni da ke a gidan nan. Ta kuma jan wani dogon tsakin sannan ta fice ta bar falon gaba ɗaya. Ikon Allah, lallai na ga alamar nima sai na tashi tsaye a gidan nan, idan ba haka ba to na ga alamar Hajiya sai ta taka ni. Ni kuma abin da ba zan ɗauka ba kenan. Hafsa ta faɗa tare da miƙewa ita ma ta fice a falon. Daɗina da ke Liba ba kya ganewa, kullum idan an miki karatu ba kya ɗauka, kin ta inda inda kenan kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Haba Habi, ke ma kin san kaina yana ja sosai, kawai dai ke ɗin ce kullum abin da zaki zo wa mutum daban. Kin ga ko dole kansa ya kulle. Liba ta bawa Habi amsa. Salamu alaikum, wa alaikum salam suka haɗa baki wajen amsa sallamar. Liba ce ta miƙe tare da sauri tana faɗin lale lale yaro na, sannu da zuwa. Yi maza ka je ka ce Larai ta baka abincin ka kaji? To mama, yaron ya faɗa yana fita, san bai ma lura da Habi da take zaune ba. Lallai Liba yaron nan yayi saurin girma tabɗi. Ko ba Hanif ba ne ba, in ji Liba. Ke dai bari Habi, wallahi ni kaina abin yanzu tsoro ya fara bani. Tun ana faɗa ina ƙaryatawa, yanzu har na fara yarda. Yaro shekara 9 amma kamar mai shekara 15 ko sama? A to gaskiya Liba ki nema wa ɗanki magani, dan gaskiya ni ganin sa ma tsoro yake bani gaba ɗaya. Gashi idan ya kalle ni har ta ciki na har wani kaɗawa take yi saboda tsoro. Habi, dama kin zo gidan nan ne saboda ki ƙara ɗaga mini hankali? Da ke zan ji ko da waccan matsafiyar zan ji? Ni yau ban yi farin ciki da zuwanki ba gidan nan kwata-kwata. Hanif zan iya ba da raina a kan shi, kin sani. Don haka ki fice daga gidan nan tun kafin raina ya ɓaci. Ta faɗa tare da nuna mata hanya alamar ta fice. Ai kan ba musu sumsum ta fice daga ɗakin tana kallon ta sama da ƙasa. Wayyo ni Liba, me ke shirin faruwa da ni ne? Ni ma lamarin yaron nan yana bani tsoro. Gashi kullum abin gaba yake yi, dole ne na koma gurin ƙaura, na ji ko dai ya musanya mini yaro na ne. Ta faɗa tana dafe kai tare da ciza leɓe. Kulu wallahi tsoron shiga nake ji, baki ji yadda gabana yake faɗuwa ba. Haba Hafsa, menene abin tsoro a ciki? Ni fa bana jin tsoro, kin ji ma na faɗa miki, ni nan da kika ganni kainuwa ce da shan Allah, don haka ba wanda zai iya da ni. Kin ga ni ba ni wuri na wuce, idan na fito na baki labari. Kulu, Kulu ke Kulu, kiraye doki dodon kunnuwanta. Juyar da za ta suka yi huɗu huɗu da Abba, yana mata kallon tuhuma. Wage-wage ta fara yi, nan ta lura ashe tuni Hafsa ta gudu ta barta. Abba sannu da dawowa, ta faɗa, ɗaga mata hannu yayi tare da faɗin. Kulu tun ba yau ba ina lura da take-takenki, kaf mutanen gidan nan ba wanda ya taɓa zuwa wajen nan sai ke. A baya na rabu da ke ne saboda wani tunani da na yi. Amma yanzu na lura so kike yi ki tona mini asiri. To wallahi tallahi kin ji na rantse miki. Ko da wasa kika kuskura kafar ki ta taka ɗakin nan, to daga ranar ki tabbata na tsine miki albarka kuma na tsame ki daga cikin ƴaƴana. Kuma ki sani a yanzu ma idan wani ya ji wannan zance to ban yafe miki ba. Masu saurare, a nan za mu dakata.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.